Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine bidiyo mu na huɗu a series namu na email address, inda a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku tura wa mutum 10 ko sama da 10 sako iri ɗaya. Kai tsaye abin da za ku fara yi, za ku shigo Gmail naku kamar haka. Bayan kun shigo cikin Gmail naku, sai ku danna wannan plus sign ɗin. Bayan kun danna wannan plus sign ɗin, zai kawo ku waje kamar nan waje. A nan waje sai ku sa farko wanda kuke so ku fara tura wa saƙo. Kai tsaye zan zo sa ɗayan kamfani na Digital Computer Institute. Bayan kun sa, idan kun sa, bayan kun zo nan gurin kun rubuta, in ya fito muku haka sai ku danna kai. Kuna danna kai zai nuna muku wannan alama, sai ku sake rubuta wani. Misali, bari in sake sa wani. Kun ga na sa wannan. Lokacin da kuke sawa, in ya fito sai ku danna, ko kuma ba sai kun danna ba ma, za ku zo nan wajen, ga wannan alama ta comma, sai ku sa shi, ku sake rubutawa. Bayan ku rubuta, sai ku sake danna wannan comma, za ku ga ya sa muku @gmail.com. Ku ta rubutawa, sai ku sa wannan comma. Haka haka za ku yi ta yi. Za ku yi ta rubuta email na waɗanda kuke so ku tura musu, ku dinga sa wannan abu, wannan symbol. Bayan kun sa, sai ku danna, za ku ga yana tafiya. So haka haka za ku yi ta yi, ku tura wa mutane sama da 10 saƙo. So idan ka ga ya nuna ma ja, das akwai kuskure a gun kenan, sai ka gyara wannan kuskure ɗin. In dai ka ga ya nuna ma ja, to ka tabbatar da cewa ka gyara wannan kuskure, don ko da ka tura saƙon zai je zai sauka a spam folder ne. So za ka yi ta sa email, ba sai ka sa gmail.com ba, wannan abun ma kaɗai ya wadatar. Idan ka gama, sai ka zo ka sa subject. Dama baya mun yi bayanin subject. Idan ka zo sa subject, za ka kalla email biyu ne zai fita ko uku. So me yasa hakan ya kasance? In za ku lura nan wurin, gashi nan ya nuna mana +5. In ka danna za ka ga sun fito. So sai ka zo ka sa subject. Mun yi bayanin subject. So sannan abun da nake son kwaɗaitar da mu a nan wajen shine wajen subject ɗin nan. Don Allah mu musulmai da Kiristan ɗin ma, yana da kyau a ce mu fara da sallama, don subject shine abun da email ɗin ya contain. Idan saƙon email ɗin yana nufin irin gaisuwa haka, to da zai kasance greeting ne a nan. A nan sai ka rubuta saƙon gaisuwa. To yana da kyau a ce ka yi salamu alaikum a nan, sai ka rubuta gaisuwa a wurin subject ɗin. Sannan compose mail ɗin kuma sai ka rubuta gaisuwan kai tsaye. Wurin subject nan, bayan ka yi sallama, sai ka rubuta gaisuwa. Saboda kana tura saƙo hakan nan, subject ɗin nan shi ne zai kasance title na saƙo. Mutum na gani zai, in ka rubuta gaisuwa ne, gaisuwa kai tsaye mutum zai fara gani. To yana da kyau a ce an fara ganin sallama ba gaisuwa ba. So duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyo, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.